Top.com.
Ikilima.
To me rashin an samu waya yake nufi? Ko ba lafiya ne? Ko kuma baya kusa da waya? To, ni dai iya sani na har ya bar gidan nan ban yi mai wani laifi ba. To me yake faruwa kenan? Allah dai ya sa lafiya.
My dear, albishirinki.
Goro. Goron ma na shagamu fari kal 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 kal.
Yau kin fi kowace rana yin kyau.
Kai ma ka fi kyan da ka yi yau har ma ya fi na ranar aurenmu.
Ko? Sai kuma gashi mata ta manta bata ɗauko mijinta jakarsa ba.
Ban manta ba, ai tun kafin haɗa ma breakfast na kai jakan nasa a mota, yana mota.
Da gaske? Amma gaskiya kin yi ƙoƙari.
Na isa ma in manta?
Yanzu kin ga kan ma na ga alamun kamar na kusa makara ko? Mu je ki taka mun sai in tafi.
Kuma gashi bai saba daɗewa kuma har ya kai wannan lokacin ba. Gashi har yanzu dai bai dawo ba, wayarsa kuma tana shiga ba a amsa. Na tabbata akwai abin da ya faru. Tunda baya saka waya a silent kuma daga ya ga miss call ɗina ma yake kira ni.
Wanda dalilin ya sa ce shigo cikin ɗakin nan ko naki ne? Fita! Ki fita daga cikin ɗakin nan nake miki ko? Idan kina son zaman lafiya da ni, bana buƙatar jin muryarki. Wallahi zan jibge ki a banza a wofi, na rantse miki da girman Allah. Zan jibge ki, zan miki mugun duka a cikin ɗakin nan wallahi. Fita! Dala fita ki ba mugu.
Komai na duniya, komai yayi farko, zai ƙarshe, ki haƙuri, Rabbana na nan shi ne maƙagin komai. Ikilima, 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 Ikilima. Ikilima. La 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 la.
Ka yi haƙuri, fulo na kama don ka ji daɗin kwanci.
Dalla kauce dalla. Na ce ki kawo min fulo ne? A ciki ma baki banni ba, a nan ma baki banni ba. Wani irin wulaƙanci ne wannan ne? Akan me yasa ina bacci zaki zo ki dinga tashi na? Ko na saki? Na rantse miki da Allah zan jibge ki a cikin gidan nan. Zan miki mugun duka wallahi. Baki ga komai ba wallahi. Babu abin da kika gani a rayuwarki wallahi. Baki ma fara kuka ba. In kuka ne kaɗan ke gani, gafara, gafara ki bango.
Yaya dama ga abinci can na haɗa ma, don Allah idan ka ci ina son yi magana da kai, don Allah.
Daman na ce ki min abinci ne ko na ce ki zo ki kawo min abinci? Daman na gaya miki wannan maganar ne? Ke yanzu har kina da wani sauran lokaci da za ki zo ki ce min wai kina son gani na? Kin isa ki zo ki same ni ki ce kina da wani lokaci da zan zo in magana da ke? Ba ki da wannan lokacin a tare da ni yanzu.
Haba yaya. Kar ka manta. Ni fa matar ka ce. Idan baka kula ni ba, wa za ka je ka kula? Don Allah don Annabi ka damu da farin ciki na da. Ina son mu zauna da kai kamar yadda muke zaune da, don girman Allah ka yi haƙuri. Idan na yi ma wani laifi ne ka faɗa min don Allah.
Har kina da wani sauran lokaci da zaki ce min ni zan saurare ki? Ba ki da wannan sauran lokacin a tare da ni. Ba ki isa kuma in saurare ki har in zauna in yi magana da ke ba. Maganar kuma ki ce kin mun laifi, sai ki je ki tambayi kanki da kanki tukunna. Ki ga me kika yi. Wallahi ina so in sanan miki. Ina ɗaga miki kafa ne a cikin gidan nan. Na rantse miki da girman Allah zan jibge ki a gidan nan. Zan miki mugun duka wallahi. Ina lallaba ki ne, ina bin ki aka daga lokacin da ke kani wuya, wallahi zan jibge ki a gidan nan, na gaya miki. Ba mutunci ne da ni ba, ki bi ni a hankali, kin san ni. Allah ya baki sa'a. Mari ɗaya zan miki fuskar ki sai ta ja wallahi.
Ikilima.
Na kwana, Ikilima?
Lafiya ƙalau.
Ya na ganki kamar a cikin damuwa?
Ba komai wallahi. Ba abin da yake damuna.
A'a. Gaskiya iya sani na kafin ki bar gidan nan, na san ki da hanzari, da hanzarin jiki. Kuma babu damuwa a fuskanki.
Ba abin da yake damuna, kawai dai ɗan ciwon kai ne yake damuna kwanan nan biyu. Shi ne kawai, amma ba komai.
Ayya, Allah ya baki lafiya.
Amin, na gode.
Yauwa, wai abin da nake ji a gari haka ne kuwa?
Kamar ya, ni fa ban san maganar da kike yi ba.
Kamar ya baki sani ba? Yanzu duk zancen da ake yi na cewa yaya zai yi aure baki sani ba?
Aure kuma?
Kwarai kuwa.
Aure fa kika ce? Tabbas biri ya yi kama da mutum. Amma ba haka ya kamata yayana ya min ba. Ashe dan zai ƙara aure ne ya daina kula ni? Ya daina bani duk wani haƙƙina da ya kamata ya bani? Wataƙila a tunanin shi yana min haka ne don kar in yi bori irin na sauran mata da suke da kishiyoyinsu. Ni ban ɗauki kishiya a matsayin wata abin faɗa ba. Abokiyar zama na ɗauki kishiya. Wadda za mu taru mu taimaka wa mijinmu wurin sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Da ya san haka da bai ɓoye mun ba. Me yake damun ka ne, yayana?
Babu komai, Ikilima.
Ya za ka ce min babu komai? Ni fa matarka ce, ina da haƙƙin in san duk abin da yake damun ka. Kuma fuskanka ya nuna min akwai damuwa a tattare da kai. Ka sanar da ni don Allah ko zan samu sukuni.
Haka ne. Ina cikin matsala.
Matsala kuma? Wani irin matsala haka?
Haka ne.
Me yake faruwa ne?
Kina san da cewa jibi Alhaji Abdulkarim zai zo karɓar kuɗin hayarsa kamar yadda ne masa alƙawari. Kuma ko kin san ko abincin da za mu ci na rana a yau a gidan nan babu shi.
Kar ka damu kanka idan abincinmu ya ƙare da kuma maganar kuɗinsa.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Saboda yanzu kaina ni ji nake ma yadda kika san ba a wannan duniyar nake ba, a wata duniyar nake daban.
Kar ka damu. Akwai sarƙa na zan je in ɗauko, zan siyar. Na san kuɗin zai ishe mu. Mu biya shi kuɗin shi kuma mu siya abinci da za mu ci.
Matata kenan. Ai kin ce min sarƙar ba a gidan nan take ba. Ko kin manta ne?
Tabbas haka ne, ban manta ba. Amma na san dabarar da zan yi wa Umma. Za ta ban sarƙan ba tare da ta fahimci komai ba. Kar ka damu.
Allah sarki matata.
Yayana, kar ka damu kanka saboda ba mu samu kuɗi.
Kinga, dole na damu kaina. Yanzu idan alhajin nan ya zo ya same mu, wani kuɗi za mu bashi?
Insha Allahu ba za mu ji kunya ba.
Ba haka ba ne. Damuwa dole ce. Kuma ke kanki kin gaya min cewa Hajiya ba ta gari. Kuma mutumin nan yau muka yi alkawari da shi. Yanzu idan mutumin nan ya zo, wani kuɗi za mu bashi?
Insha Allahu ba za mu ji kunya ba. Akwai kuɗin da zan je yanzu in karɓo gidan Halima Ma'uli. Idan na karɓo sai mu biya shi kuɗin shi.
A'a, a'a. Dan Allah kar ki je ki karɓo bashin kowa, dan Allah ki bashi.
Ba bashi ba ne, kuɗin adashin mu ne, kuma ɗauka na ne yau, shine zan je in ɗauka.
Anya my dear.
Ka daina damun kanka akan wannan abu. Bari ma in je in ɗauko gyale na tun yanzu in tafi.
Ba damuwa. Je ki ɗauko.
Na duniya komai yayi farko zai ƙarshe, ki haƙuri, rabbana na nan shine makagin komai. Ikilima, Ikilima, Ikilima.
Kai saboda baka da mutunci, saboda ɗan iska ne kai, ni za ka rashin mutunci?
Wallahi Alhaji.
Da Allah malam, saurara da Allah. Shi rena shi kai yasa baka ɗau kuɗin haya ta ka bashi ba sai na zo da kaina.
Kuma Alhaji, ka kallon nan wajen. Ka ga nan wajen, ka ga ɗakin su mai kicin. Kalaman ɗakin da yake abubuwa, ka kallon da aka lalata shi. Kuɗin kuɗi zaka bayar Alhaji, ba wani dogon labari.
Ai ni na ɗaya ban shigo gidan nan ba haka ɓata min gida.
Kuma Alhaji, ni shawara ka san mai shawara ta yi kurin. In ba zai ba da kuɗin kur a cire kwanan da dawo.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku rufa mana asiri dan girman Allah.
Wallahi Alhaji gaske ne.
Habaran kai.
Wai ina zuwa, haka muka yi da kai, yaya muka yi da kai?
Wallahi Alhaji mun yi da kai, yau zan baka kuɗin ka.
To na kuɗin.
Yau na rantse da girman Allah Alhaji, wallahi tallahi duk inda zan buga wallahi ban samu.
Na ɗauka ai rena da kai da na turo shi na ce ka bashi kuɗi. Shi ka rena shi ne? Ni ko ni ma ka rena na babu kuɗin. To bari in gaya ma, wallahi tallahi tun muna shi da juna da arziki. Duk wani abu da ka san yana da muhimmanci kafin Hamza Dogo ya tunzura, ka kwashe kayan ka kai waje in ba haka ba.
Kala agogon sama. Wannan wani ba shi ya zo gidan nan ba Alhaji.
Eh, wannan ba shi ya zo gidan nan.
Kuma nan agogon zai Kuma zai 10,000.
Arzikin zama a gidan ne yasa ya same Kwance shi.
Ya shiga zuwa
Mu ga wandonka. Oh, na yadi ne.
Yadi.
Eh, da jins ne Allah da cire shi zabi.
Wannan kuma waya ce Alhaji.
Ina gaya ma. Yawwa.
Kin dawo?
An ki zama a gidan miji. Ana ta yawace yawace an ƙi a zauna a gidan aure. To duk wani abu da ka sani cewar naki yana zai fashe dan kar garin ɗauka mu ji ciwo, ki fita da shi waje. Yau ɗin nan za ku bar gidan nan.
Kallon kunnanta.
To Allah kiyaye gaba. Gashi mijina, ka biya su kuɗin su. In su kuma sai su rabuwan sai ka siya mana abinci.
Eh.
Shine kuɗin adashin da na ce ma zan je gidan Halima Ma'uda in karɓo.
Ba dai ka gode ba dai. Ka shinshina ka tabbatar masu kyau ne.
Masu kyau ne Alhaji.
Labai sai agogon nawa.
Ha wani abu dama na roba ne Alhaji. Kuma ka za a bashi wani ba?
Na haba. Ina zaman zama na ka tattako ne. Sai ya fanshe shi.
Dan Allah.
A banza zai taso mu?
Dan Allah.
Ya sa zuciyar mu ta yi rawa, wallahi zai ka fansa.
Dan Allah.
Wallahi zai ka fansa. A? Kai. Ka tabbata ji ba an kwashe masan nan.
To Alhaji.
Idan na sake dawowa gidan na ji wari irin haka to ni da kai.
To Alhaji. To Alhaji ba.
Saboda ni ba zan zo a dan an san an bani kuɗin haya kuma a ce za mu zo mu yi kwashe-kwashen da za mu yi ba.
To Alhaji ba komai. Ya haƙuri dan Allah.
Ina fatan an fahimta.
Eh, ba komai, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu dai shikenan matsalar mu ya ƙare, mun rabu da wannan mutumin.
Gaskiya duk mutumin da yake zaune a gidan haya bai samu nashi ba. Ya gaya wa Allah kai Ubangiji ya hore mishi. Ma irin wannan abin da za a zo a dinga yi ma wulakanci saboda gida, Allah mu mai hore mana dai.
Amin.
Yanzu wannan shine kuɗin naki.
Eh, sai ka je ka siya mana abinci da za mu ci.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin mijina.
Kuma yadda kika miki ma Ubangiji Allah ya baki mai miki.
Amin.
Je ciki. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa. To, an dawo lafiya? Me yake faruwa ne? Na ga kayi wani iri.
Wallahi Ikilima, duk inda zan buga, na buga, na buga, na buga, wallahi ban samu komai ba. Iya fafutuka ba inda ban yi ba. Kuma in dan samu koda dan wani abin nema wanda zan dan kawo mu dan ci, wallahi ban samu ba.
Haba yayana, ka zamo mai haƙuri. Ka san rayuwa dama yau kana da shi gobe baka da shi.
Gaskiya ne. Amma kin san Dole ne in damu. Saboda rayuwa kawai da ke ganta sai a hankali kawai. Duk iya abubuwan da zan yi na yi, ƙarfi na har yana neman ya ƙare. Wai ka mana abinci, a ina kika samu wannan abinci?
Hajiya ce ta aika mana. Mun yi waya da ita, shine nake gaya mata halin da muke ciki. Shine ta aika mana da abinci. Kuma ta tura mana ma da kayan abinci bayan abinci.
Allah sarki. Wannan abincin ba zan iya ci ba. Ba wai dan ba na so ba. Ni ne ya dace a ce in shigo da kayan abinci gidan nan. Har ita ma a samu wanda za a je a kai wa Hajiya. Amma a ce Hajiya ita za ta dinga kawo mana kayan abinci gidan nan, ai da kunya.
Haka ne yayana, lokaci ne. Wataran kai ma ba sai ka yi ba. Yanzu dai ka ci abinci, na ga yunwa kake ji.
Gaskiya ne. Ke kin ci abincin ne?
Ni na ci nawa, naka ne na ajiye mu.
Matata kenan. Babu abin da zan ce miki. Sai dai in miki godiya. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi da ke da ƴan uwanki da duka abubuwan da kuke mana. Saboda samun mace irin ki wadda za ta dinga ɗawainiya da mijinta, ƴan uwanta su dinga ɗawainiya da shi, wallahi za a daɗe. Ba babu ba, amma samun ne wahala. In wata ce aka shiga cikin irin wannan matsalar, wallahi kullum rigima za a dinga, ana samun matsaloli. Amma yanda Allah Ubangiji sake da tunani da har kina ƙara kwantar min da hankali shine ke ƙara sa nake jin daɗi. Ta madiya ne zan fita.
To Allah ya kiyaye mijina kuma ya bada sa'a. Ka kula min da kanka.
Kar ki damu, Allah yadda. Ni abin da yake gabana ma shi ke gabana. Wace ya mace zan kalla ma ni za ta iya burge ni a rayuwa bayan halin da nake ciki ko?
Da Allah ya taimaka. Kai, Allah abu.
Me haka kuma?
To, ya kake so ka gani in ba in yi murna ba?
Kuma murna shikenan sai ki ta yin haka?
Dole in nuna jin daɗi na. Allah ya hore mana.
Haka ne, murna kike yi. Amma shi abin da aka fi so da mutum, daga lokacin da wani abu ya samu mutum na jin daɗi ko kuma na akasin haka, ya ɗaga hannu ya gode wa Ubangiji wanda shi ne ya ba shi wannan abin ko kuma shi ya samar wannan abin.
Tabbas haka ne, haka addinin Islama ya koyar mana. To Allah mun gode maka. Allah ya ƙara mana buɗi, ya ƙara rufa mana asiri.
Ko ke fa?
Kawo, mu je daga ciki, na san ka gaji.
Ba kaɗan ba ma wallahi.
Mu je mu je. Me ya faru ne yaya, lafiya?
Wallahi Ikilima, akwai matsala. Ina cikin matsala wallahi.
Matsala kuma? Me ya faru kuma?
Wallahi ɗan mashin ɗin da nake takama da shi yake rufa mana asiri a wasu abubuwa da muke mu'amala da su na cikin gidan nan. An samu wani mara imani, mara tausayi, ya je ya ɗauke shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Da gaske kake an sace?
Wallahi kuma duk inda zan bincika, na bincika na duba ko da wanda ya gani ko kuma da wanda ko ya ga abin da ya faru, Kowa sai ce min babu wanda ya gani kuma babu wanda ya ga abin da ya faru.
Wai da mashin ɗin ma tukuna na waye ne?
Mashin ɗin wani da daman Alhaji Murtala. Kuma wallahi mutumin nan bai san asara ko ta sisi ba. Daga lokacin da ya san yanzu an ɗauke wannan abin, wannan abin ya faru, to wallahi komai zai iya yi, kowane irin hukunci ne zai iya yankewa. Kai.
Komai na duniya, komai yayi farko, zai ƙarshe ki.
Haba yaya. Bai kamata ka sawa kanka damuwa haka ba. Ka kasa cin abinci, in dare yayi baka bacci, damuwa a cikin gida, damuwa a waje, ka hana kanka komai. Hmm? Haba.
Haka ne. Matata, dole ki same ni a cikin wannan yanayin. Dole ki samu bacci ya ƙaurace min a rayuwata. Farin ciki ya ɗauke min kwata-kwata a cikin rayuwata. Babu abin da nake tunawa a cikin rayuwata irin ɓatan mashin ɗin nan.
Na san dole ne ka tsinci kanka a cikin wannan hali, amma ka dinga haƙuri, ka dinga ƙoƙari kana cin abinci. To da wani zan ji? Ba ka cin abinci, ɓatan mashin ɗin, ba ka bacci? Hmm? Haba. Ka fi sani fa, duk halin da muke ciki Allah ya zai taimake mu. Allah ya san abin da muke ciki, shi ya san me yake nufi da haka. Ko Allah ya bayyanar mana da mashin ɗin nan.
Na san za ki damu saboda ganina a cikin wannan halin. Amma kwata-kwata babu abin da nake tunani irin mutumin nan ba zai taɓa ɗaukan ƙaddara akan wannan abin ya ga ƙaddara ba ce. Ba zai taɓa yadda ba. Sannan gashi ni ko albashi na aka haɗa na wata 12, wallahi ba zai iya biyan kuɗin mashin ɗin nan ba. Shi yasa kin ga dole ku hankali na ya tashi akan wannan lamarin, saboda zai iya zuwa kowace irin tijara zai iya min akan wannan abu.
To don Allah ka daure, ka dinga cin abinci, ka dinga samu kana yin bacci, ka dinga rage damuwan nan a ranka, don Allah. Kuna samun ɗan ji sukuni a raina. Kai fa kaɗai nake gani in ji daɗi a raina. To na ga kana cikin damuwa, ya zan yi?
Na san dole ba za ki ji daɗi ba kasancewa kina gani na a cikin wannan halin. Kuma na san wace ce ki. Amma ki yi haƙuri, ko na kwanta ma ba zan iya yin baccin ba. Saboda baccin ba zai zo min ba kwata-kwata. Saboda tunanin me zai je ya zo. Amma na san babu sarki sai lillahi. Shi kaɗai ne zai iya kawo min mafita a cikin abin da nake ciki. Kuma Allah zai kawo min mafita. Da daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafita insha Allah.
Komai na duniya, komai yayi farko, zai ƙarshe ki haƙuri, Rabbana na nan, shi ne maƙagin komai, Ikilima.
Me yake faruwa ne haka? Kai kam har yanzu ba za ka cire damuwan nan a ranka ba, kullum damuwa?
My dear, ba damuwa nake yi ba. Ba za ki gane hakan ba ne. Na sami labarin yau mai mashin ɗin nan zai dawo gari. Kuma daga lokacin da ya dawo gari, ya samu labarin abin da ya faru, ko kuma na je na same shi na gaya mishi. To wallahi kin san irin cin mutunci da tijaran mutumin nan, babu abin da ba zai iya min ba.
Haka ne. Amma kar ka damu kanka in dai wannan ne. Yanzu akwai wani ɗan kunne na yana nan. Zan ɗauko ma ka je ka siyar sai ka biya shi kuɗin shi.
Ai ko da an siyar da ɗan kunnenki ba za su iya biyan kuɗin mashin ɗin ba.
Kuɗin zai kai har nawa ne?
Zai kai 320,000 ko kuma ma zuwa da 50.
To, tankare.
Ba mu da wani fitan mafita a gare mu kawai. Illa Allah kaɗai shine zai iya fidda mu daga wannan halin da muke ciki. Amma zan fita ni yanzu. Zan je na bubbuga gun abokan arziki. Akwai wanda zan iya wa bayani. Idan har na samu an ɗan tattaimaka mini, shikenan, in kuma ba mu samu ba, mu bar Allah ikonsa, duk abin da ya mana kawai mu ɗau jarraba ce, ba matsala.
Allah ya yi mana, Allah ya ba da sa'a.
Ba komai mai
Sai ka dawo.